Rundunar ta tsaro na 'yan sanda a jihar Adamawa da ta yi nasarar cafke matashin ɗan asalin garin Mubi mai suna Imam Mahadi, da ya yi ikirarin shafe tarihin dukkanin sarakunan gargajiya na masarautar Modibbo Adama da ma shi kanshi Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jihar Adamawa. Yankin Mubi dai na ɗaya daga cikin yankunan da a baya suka sha fama dangane da iftila'i na Boko Haram, inda aka tarar da matasan yankin dumu-dumu da tsoma kawunansu cikin wannan musiba. To sai dai yanzu haka za a iya cewa al'amarin ya lafa kuma ana ci gaba da zaman lafiya a wannan yanki. Kwatsam kuwa aka jiyo muryar wannan matashi, wato Imam Mahadi, da ya wallafa wata bidiyo a shafukan sada zumunta, inda yake ikirarin cewa sai ya kashe dukkanin wasu shugabanni a nan jihar Adamawa da ma kansu Najeriyar.
Babu azzalumi ƙwaya ɗaya da zan bari a Najeriya. Zan hallaka ɗan Adam a Najeriya kawai, Allah kaɗai ya san miliyon nawa zan kashe, sai Allah ya fi sani. Malam, ai bala'i ya zo musu. Da wuta Lamidon Adamawa da Fintiri su uku da wata uwan Ladi da wuta su kan permanent wannan duk duniya babu abu mai numfashi da ya isa ya hana haka duk duniya. Imam
Kamen dai da rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ta yi, ta yi nasarar kame wasu matasa ma da ake zargin su da aikata laifin fashi da makami a kan titin Numan zuwa Jalingo. Abdullahi Isa da kuma Adamu na daga cikin matasan da dubunsu ya cika, inda aka cafke su a lokacin da suke yin fashi da makami a kan titin.
Isa da Adamu.
Wane ne Isa?
Gashi nan.
Wannan?
Mun yi fashi ne an kama mu an kawo mu.
Kamar wani irin fashi kuka yi? Na motoci ko na mutane?
A na motoci ne.
Kamar motoci nawa kuka tare?
Motoci biyu.
Me kuka karɓa a hannunsu?
Mun karɓa kuɗi da wayoyi.
Kamar kuɗi nawa?
Kuɗi 3,700.
Waya fa?
Waya guda uku.
Eh to, yanzu kam mun yi nadama kuma muna ba su direbobin haƙuri wayanda muka yi wa abu. Sannan kuma wannan shine karo na farko kuma shine na ƙarshe.
Ba za ku sake ba?
Insha Allah.
Ko sati 3 ma ba da farawa, ni kan ban da farawa.
Kafin ka fara fashi, wani sana'a kake yi?
Ina kiwo nake yi ne.
Kana kiwo? Ba riba ne a kiwon?
Eh, akwai riba, kawai ni don kuɗi na Allah ƙaddara kawai zan shigo kawai na shigo.
SP Suleiman Yahaya Nguroje shine jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa. Ya mana ƙarin haske kan halin da tsaron take ciki a yanzu haka. Ciki ma har da wani batu na gawar da aka tarar yashi a bakin hanya.
Kuma wannan nasara da muke samu da ya biyo bayan zajircewa na inganta harkokin tsaro wanda rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ke yi da kuma haɗin kai na al'umma wanda suke bamu. Na farko dai, su masu garkuwa da mutane nan da kuma 'yan fashi da makamai dama sun addabi hanyar Jalingo zuwa Numan, inda kullu yaumin suke tare hanyar ɗin, sannan kuma su yi fashi su kwashi dukiyan al'umma, wasu ma har su yi garkuwa da su, su shiga da su daji. To ranar 9 ga watan 5 shekara 2025, a misalin ƙarfe 11:30 na dare, jami'an 'yan sanda mun samu korafi game da aikata haka, inda kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni. Sannan DPO na Demsa, wato SP Bigina Umar, ya jagoranci jami'an tsaro har da 'yan sa kai, inda suka yi nasarar kamo wayannan matasa guda biyar, inda kuma suka ƙara tabbatar mana da cewa lalle sun yi wannan aika-aika, kuma wasunsu sun ce so uku ne suke tare wannan hanya. Sannan kwamishinan 'yan sanda ya sake ba da umarni a dawo da su babban sashen gudanar da binciken manyan laifuffuka na wato CID, a tattara hujjoji a gurfanar da su gaban shari'a. Kuma muna ƙara tabbatar ma da al'umma, musamman mabiya hanyar nan, da jami'anmu za su dukufa na ganin cewa duk wanda ya tashi ya iso inda zai je ba tare da ya fuskanci barazana irin na wayannan, tunda Allah ya bamu nasarar a daƙile su. Na biyu kuma, shi ɗan saurayin nan mai shekara 33 mazaunin Mubi South, wanda ya shiga TikTok nashi yake ta zage-zage da ɓatanci ma shugabannin gargajiya, shugabannin al'umma. Kwamishinan 'yan sanda ya lashi takobin ganin hakan ba za ta sake sabuwa ba, a kasancewar mu muke da haƙƙi na inganta harkoki na tsaro.
Da kuma doka. So ba za mu bar wani ya yi ma doka cin fiska sannan kuma ya sha da sauƙi. Illa iyaka ya sa aka kama shi, sannan kuma yana nan shi ma yana sashin gudanar da bincike a nan inda muke tattara hujjoji, kuma muna tabbatar ma da al'umma za mu gurfanar da shi gaban shari'a ya girbi abin da ya shuka.
Wannan matashi da ya ikirari ya fito ne daga yankin da suka sha fama da matsala na rigimar Boko Haram a shekarun baya. Ana tunani akwai matasa da dama da ake zargi irinsu waɗanda suka shiga irin ƙungiyoyi mabambanta da ba a san kansu ba na gurɓata al'umma da sauransu. Kawai yanzu gashi an ji wani matashi irin furucin da yake yi ya yi kama da furuce-furuce da wasu 'yan ta'adda suke yi a baya. A bincikenku kun fahimci tukunna ma yana da ƙwaƙwalwa dangane da wannan furuci, ko kuwa akwai wani mataki na bincike da ake kai har yanzu?
So domin tabbatar da mun yi gudanar da bincike na sahihi, shi yasa kwamishinan 'yan sanda na farko ya ce mu tuntuɓi likitoci inda su ma za su gudanar da nasu bincike game da ƙwaƙwalwan shi wanda muka kama. Na biyu kuma za mu dukufa na ganin mun janyo al'umma domin in sun ga abu su faɗi abu, sannan mu mu yi abu. Abinda muke buƙata nan shine a kyakkyawan zamantakewa, mu inganta harkokin tsaro, sannan mu hana kowa daga aikata laifi, sannan wanda kuma ya yi kunne uwar shegu ya je ya aikata kuma ya fuskanci hukuma a yi mishi hukunci daidai a laifin da ya aikata.
Kwana 2 da suka gabata an samu gangar jikin mutum a yashe a kusa da bakin hanya, wadda an ce jami'anku sun ɗauke shi kuma ba mu san halin da ake ciki ba. An gane iyayensa ko kuma wani hali ake ciki?
To hali dai da ake ciki, mun garzayo da shi zuwa babban asibiti inda kuma na likitoci sun tabbatar mana ya rasu. Muna kuma tuntuba musamman masu ruwa da tsaki domin mu gano 'yan uwansa domin mu miƙa. Na uku kuma muna gudanar da bincike da haɗin kai likitoci domin mu samu musabbabin mutuwansa. Wala Allah duk ma menene, idan akwai hannun wani ne ko wasu, to mu sani duk inda suke za mu bibiya, za mu kuma cika hannu da su, za mu kuma ya tabbatar da an yi adalci game da hakan. Sannan daga bisani za mu yi amfani da wannan dama mu kira ga al'umma da kowa ya shiga sahu a tallafa ma jami'an tsaro musamman 'yan sanda domin mu samar ma al'umman jihar Adamawa matsuguni ba tare da sun fuskanci kowane ƙalubale ba ga rayuwarsu.